Wannan shine dan Najeriya da ya mayar da wa wannan baturen kuɗinsa har kimanin miliyan 21. Amma asalin abin da ya faru shine shi wannan mutumin dan crypto ne, kuma ya saba yin giveaway a Twitter. So a lokacin da zai yi na jiya, sai ya kasance shi wannan yaron shine ya samu daman cin giveaway din. So bayan ya ci wannan giveaway, da shi wannan mutumin ya je ya tura mai 100 USD, sai ya kuskure ya tura mai 100 Solana, wadda ya kai kimanin miliyan 21. So bayan lokaci kaɗan sai shi wannan mutumin ya tabbatar da cewa ai yayi kuskure, sai maza maza ya tuntuɓi wannan yaron a shafinsa na Twitter. So sai mai bayani da cewa ai yayi kuskuren tura mai 100 Solana instead of 100 USD, amma ya ce mai ya ɗauki guda 10 daga ciki, ya tura mai 80 da suka rage.
He won $100 Solana, and I accidentally sent him 100 Solana. I said, "Brother, you can keep 10, just give me back 90." What's
Sai ko wannan yaron ya ce to ya ji, kuma ya tura mai. Kuma kada ku mance, wannan cryptocurrency ce, kun ga yana da wuya ko da ya ki turawa a iya tracing ɗinsa. So tunda mutane suka fahimci irin kyawun hali da wannan yaron ya yi, sai ko aka fara tura mai kyaututtuka. Za ku iya duba cikakken wannan labarin a shafin wannan mutumin na Twitter.